والسلام على رسول الله وعلى صحابته وجميع من والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiya ta ranar Alhamis, 29 ga watan Allah al-Muharram, shekara ta 1447 bayan jira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 24 ga watan bakwai, shekara ta 2025 miladiya. Za mu shiga darasi na biyu cikin littafin Munji at-Tullab ko Munjidu Tullab wal Kuttab fil Mutaradifat al-Lughawiyya wa Funun al-Kitabati wa Alfaziha, wallafawar Nukhba, amma fa Nukhba ba ta Nukhbatul Fikr ba ta Ibn Hajar, nukhbatun min ulama'i al-lugha, wato wa'insu zababbu tatattu mumtazin fa'iqin daga cikin malaman harshen Larabci da suka yi wannan aiki, wanda a jiya mun tsaya cikin ambatan wato ko kuma babi na sa'atul laili wan nahar, bayan mun idar da karatu kan cikin tulu shamsu wa ghurubuha. Sa'atul laili, sa'o'in dare, su ne ana'ul laili kenan, sa'o'in dare, wan nahari, da kuma sa'o'in yini. A jiya na yi bayanin wato ainihin manhajiya ko kuma ahammul garad ko agrad game da karatun wannan littafi mai albarka. Shine daga cikin abin da yake zamu ansa shine ƙara ƙaranmu da mufradatu lughawiyya, sannan kuma ƙara mana wato ainihin da yawa daga cikin ibarat na Larabci masu fasaha, da kuma su kansu wayannan mufradat ɗin ya ake amfani da su. Wani lokacin mutum yakan iya samun mufradat, amma kuma sai ya kasa sarrafa su sarrafawa da take ta dace da Larabci ingantacce. To shi yasa akwai buƙatar ka san abu kuma ka san ya ake amfani da shi ko kuma ake juya shi. Sa'at, awwalu sa'atin min al-layli shafaq, farkon sa'a, farkon lokaci na dare shi ake kira shafaqi. Wannan ba yana nufin dare na farawa daga shafaqi bane ba, duk da dai cewa shafaƙin da shi ake mai shigowa daren, domin shafaƙi shine wannan humra, ragowar wannan ja da rana take bari lokacin da ta faɗi, shine ma ka sanya mana alama ta shigar lokacin sallar lisha. Da shafaƙi ya ɓuya, isha ta shiga kenan. Shafaƙi za a iya samun sa tun kafin almuru ta yi kenan ko kuma yana nan haɗi zuwa wato ainihin dare ya fara. Saboda haka tabbas tun daga magariba. Shi kuma dare yana farawa daga yaushe ne? Daga faɗuwar rana. Rana tana faɗi, kamar yadda yini yana farawa shi kuma daga me? Daga bullowar alfijir. Bullowar alfijir. To shi kuma dare yana farawa daga faɗuwar rana. To shafaƙi shine wannan, wato shine sa'a ta farko. To bayan shafaƙi sai wanda kuma sa'a, sai ce summa isha'u, sai isha. Isha haka ne ko? In ka ce al'asha'u kuma abincin dare, al'isha dai lokaci ne isha din. Shi kuma wannan duk abin da ya zo a na dare bayan shiga, bayan tafiyar shafaƙi sunansa isha. Ba da maghibihi, bayan buyan shafaƙi. Thumma al'atama, sannan al'atama. Menene atama? Yace idan shtaddat zulma, idan dare ɗin tsanani dan fara tsalawa, irin kama a ce irin 10 ko 11 ko 12 haka na dare, to atama ta shiga. Shi sa da ake kiran sallar asuba, sallar isha atama. Har ya zo a cikin hadisi ma a ataman nabi sallama bil isha, annabi yayi dare da sallar isha, irin kamar ƙarfe 9 ko a ce 10 dare haka ko na makamancin wannan, shine atama. Summa suhra, to wannan atama ita ce za ta ci gaba da tafiya har cikin a ɗaya, biyu, uku, sannan sai a zo suhura. Suhura shine lokacin sahur. Shi kuma sahur lokacinsa shine mai yankin dare na ƙarshe. Za ka ɗauka irin kamar ƙarfe 4 haka na dare ko 3:30 na dare, shine wato ainihin suhura ko a ce sahar kenan. Wa bil ashar hum yastaghfirun, wal mustaghfirina bil ashar, shine as-suhra. Thumma al-galas, sannan jijjifi. Jijjifi shine wani ragowar duhu wanda har asuba ma ta bullo yana nan, shine ake kiransa al-galas. Annabi ya kasance yana sallata asuba bi galasin, a wani lafazin bi gabashin, shine wato ainihin a jijjifi, ragowar zulma ta dare. Dare ne kafin ketowa alfajir yake, shine wanda alfajir zai zo ya tarar.
To kuma shine alfijir zai tara kuma sannan ya zamto ya bar ragowarsa, wanda haske shi kuma zai zo ya raska ya tafi da shi gaba ki ɗaya. Wani haske ne yake biyo bayansa? Shine albalja, summa albalja, sannan balja, summa tanwir. Amma duka wa'annan da balja da tanwir ɗin nan ba'da salatu subhi, bayan bullo alfijir suke kasancewa. Wasu sukan kira at-tanwir din ma shine balda ko balda at-tanwir. Was-sabahu, shi kuma as-sabahu awwalu sa'atin minan nahar, da gari ya sha yi tangararau, to wannan ya zama mai kenan as-sabah. Shi sai ya zo a cikin hadisi annabi na cewa in kun je Bilal ya kira ku ci abinci, domin yana kira da ragowar dare, ka ku kira har sai Ibn Ummi Maktum ya yi kira, domin shi baya kira har sai an ce masa mai asbahata asbahata, ai da khalta fi sabah, da khalta fi sabah. Je mun karanta ko na kawo mana misalin af'ala inda take zuwa da ma'anan mai adkhulu fi shay makanan aw zamanan. Kaga asbaha da kala fi sabah, ashraqa tawajjaha ko kuma da kala fi shar, athama akwafa ko takawwafa ana faɗa, ko anjada da kala fi najad. A jiya karatunmu na wato da muka kawo. To haka nan asbaha, amsa da adha ya shiga lokacin walaha, adha, zalla da shauransu. Adha awwalu sa'atin minan nahar. Wal bukur, sai mala ya ce al bukur fa sai shi kuma qabala dulu'i shamsi, kafin bullowar rana. Duk wannan safiyar in ka sako, idan ka wuce sabayi kenan, kamar irin su kaga 8 sun shiga 9, haka ne ko 10, a qabala tulu'i shamsi kamar ƙarfe 7 haka misali, ko mu ce dai 6, tunda rana tana iya fitowa kusan 6:30 ko kuma 7. A'a, ba fa shuru'i ba, akwai hasken rana, akwai rana. Fitowarta ba ta kai 7 kuwa? Kafin 7, ko da ke yana da alaka yau da yanayi, yana da alaka da yanayi. To muƙaddarta cewa rana tana fitowa kamar ƙarfe 7 yau, wato kaga yanzu kamar 6 kenan, 6:30 din yanzu muna cikin mai kenan bukur, sammako muke fassara shi a Hausa. Ja'a mubakkiran ko mubkiran, ya zo ya daka ka sammako, ko ya zo da sassafe, ko kuma ya zo da wuri. Wal bukur qabla tulu'i shamsi. Wal gadatu, ita ma safiya ce ita kuma, amma mai ba'da tulu'iha, in rana ta bullo. Ka dubi da Allah larabci fa a jere. Kaga duk wanda yake isti'malin wa'annan abubuwa ba mahallin su ba, kaga daga mai karatun larabci ko masanin larabci da ya ji maganarsa ko zancensa zai san cewa akwai rauni, akwai rauni na arabiya. Akwai buƙatar duk kalmar da zaka yi amfani da ita ya zama ka yi amfani da ta mai ala wada'in arabi ko bi wada'in arabiyyin. Wada'i shine yadda Laraba suka dora ta. Shi yasa suke cewa a cikin sharadin al-kalam al-lafzu al-murakkab al-mufid bil wada'i, al-mufid bil wada'i. ماذا يعني بالوضع؟ بالوضع العربي، يعني أن تستعمل الكلمات العربية كما هي أو كما وضعتها العرب. Wannan shine. والضحى, sai الضحى hantsi, ba'da irtifa'iha, bayan rana ta daga kuma an samu mai kenan ad-duha. Ya zama mana cikin duha ko an fita? Ana cikin ad-duha, tunda annabi ya nuna mana a cikin mafi falalan lokacin ta ma shine lokacin ma da ta dan rana ta dan fara zafi, lokacin da 'ya'ya da aka yaye na raƙumi suna mai jin zafin tsakuwa. To kaga wannan yakan kai ma 11, 11:30. Annabi ya nuna cewa a nan sallan wala tana zama salatul awwabin ma sawalaha ce, amma tana nuna mai yin ta ya koma zuwa ga Allah, ya zaɓi Allah akan komi, ya fifita Allah akan komi. Shine wadduha ba'da irtifa'iha. Wazawalu, sai kuma zawal, shi ma sa'a ce, amma shi kuma yaushe? Waqtastiwa'iha, lokacin mai daidaituwar rana, lokacin da rana ta daidaitu. An gane ko? Shi sa zaka ga rana tana dan yin zafi, to tana zafi musamman lokacin zafinta. In ta taso daga farkon tasowarta, ana samun garuruwan da suke gabas su yi zafi. Misali kaga yanzu a gabas kamar mu a Najeriya, kamar Borno, in ta taso za ta yi zafi. In ta zo tsakiya Kano za ta yi zafi. Tana yin yamma kuma sai Sokoto, ita kuma sai ta yi zafi. Haka rana take mu yanzu a lissafin masana. Wazzawalu waqta istiwa'iha fi kabidis sama, a tsakiyar sama, lokacin da aka gaya mana cewa an hana me? An hana sallah, an hana binne mamaci, haka ne ko? Fi kabidis sama, a tsakiyar sama. Kabidis sama, kaka ce hantar sama fa.
Kabidi sama, hanta sama, ana nufin tsakiya. Wa zahira, sai kuma zahira ko a ce zuhur, duk shine waqatul hajira, lokacin garjin rana, shine ta wato ainihin ta daidaitan. To kuma me yanzu wasu sa'o'i bata gama barin tsakiyar saman ba, ko kuma ta karkata kaɗan. Zahira wato lokacin azar ya shiga, ta karkata kaɗan, ta bar tsakiyar sama da zafin rana sosai, shine waqatul hajira. Alhajira muna fassara shi a wasu a ce garjin rana, ma'ana tsananin zafin rana wanda aka hana sallah azhar, ba wai don lokacin ta ya shiga bai shiga ba ne ba, a'a, don zafin ta yayi yawa ne, wanda annabi ya faɗa idan shtadda al-harru fa abridu bis sala. To wannan shine hajara kenan, ba wai dan lokacin sallar bai shiga. Kuma wata sallah ake magana a daidai wannan lokacin? Sallan azhar ce. Ita ma an fi magana, an fi fifita abin game da garuruwan da suke da zafin ƙasa, game da garuruwan da suke da me zafin ƙasa, ko kuma kamar yadda shi kuma mai risala ya fahimta wannan saboda ƙarancin masu zuwa sallah. Idan da mamu za su zo duk zafin ranar za a iya sallah, amma idan mutum shi kaɗai zai sallah ne, mai risala ya ce sai ya sallarsa ko bisa tsakiyar zafin, domin wannan sassautawar an yi ne don me? Wai dan mamu su zo sallah. To idan za su zo din za a yi sallar, idan kuma ba su zo ba kai kaɗai za ka yi sallah ka, to ko mun tsananin zafin ranar farkon lokacin shi ya fi zama muhtar a gare ka. La'allahu wadih. Wal masa, sai al masa'u. Al masa'u shine ba'da zawal, bayan rana ta yi zawali. To amma dai kamar da ya gabata shine alhajira din shi ma ta yi zawalin, sai dai amma ba ta yi zawali ba, rana tana tsakiyar zafinta. Almasa haka yake a luga, wanda ya jawo tattaunawan malamai kamar da Ibn Qayyim ya kawo cikin littafin Alwabil Sayyib min al-Kalim at-Tayyib. To shin azkarus sabai wal masa da aka ce almasa wa idza amsa, to yaushe zaka yi azkarul masa? Bayan sallar azhar ko kuma sai bayan sallar la'asar? Idan ka ɗauki lafazin amsa, kaga a larabci ba da zawal, shi kuma wancan kayi shi mai bayan sallar asuba, ko kuma a'a dole sai bayan sallar la'asar za ka yi. To an samu wa'insu nasoshi da suka taimaka da a luga kurin aka dogara, tabbas za a yi azkar ɗin nan a bayan sallar azhar. Iya mujarradin masa'i bayan azhar za a shiga, za a iya yin wannan zikira. Amma idan an dubi da wasu nassoshi, shi kuma annasu idza sabata nassu irtafa al-khulfu, haka ne ko? Ko kuma la qiyasa ma'an nas, ko al-qiyasu ma'an nas fasidu li i'tibar. Duk malamai suna faɗa. So daga ba maganar qiyasi ko kuma karɓar luga, suka ce al-haqa'iqu shar'iyya muqaddamatun ala al-haqa'iqi lughawiyya. Shari'a ta ce kaza, lugha ta ce kaza, a ai shari'a za a gabatar, domin ai abin da za a yi ai addini ne, shari'a ce ta zo da shi, haka ne ko? To fahimta da fassara da bayanin shari'a shi za a gabatar akan me? Akan abin da larabci ya bayar. Kamar da annabi ya faɗa lokacin da mutum ne tambaye shi, na yi alula idan na ci naman ganam? Sai ce in shi ta. Na yi alula idan na ci naman raƙumi? Sai ce na'am. To wasu malamai suka ce to me ake nufi da alwala a nan gurin? Alwala da ma'anar kuskure baki da wanke hannu, ko kuma alwala shar'iyyan? Domin alwudu'u lokacin yana zuwa da ma'anar kuskure baki da wanke hannu. Su suka ce ita luga ake nufi, ko suka ce a'a alwala sosai ta asali. Domin me ake magana? Munasabar akan maganar luga ce ko kuma akan magana ce take qadiyya ce shar'iyya, qadiyya ce shar'iyya. To a nan gurin sai suke gabatar da wata ka'ida da take cewa al-haqa'iqu shar'iyya muqaddamatun ala al-haqa'iq al-lughawiyya. Warrawah, sai ar-rawah idza baruda an-nahar, idan yini yayi me yayi sanyi, kaga an fara dosar la'asar kenan, ko irin ƙarfe 3 nan, sunansa wato ainihin annahar. Duk da fa annaharu kuma an afwan ake arrawah, yawwa arrawah shine tafiya lokacin da yini ya fara yin sanyi. Ina ɗaukar ma'ana tafiya raha, a ita man raha ila masjid, haka ne ko? Man gada ila masjid aw raha a'adda Allahu lahu nuzulan fil janna kullama gada aw raha. To gada kaga mun faɗi gaduwa sai ka duba, amma kurin a taƙaice me ake nufi? Wanda ya je da safe ko kuma wanda ya je masallaci da me da yamma, haka ake nufi kurin in fact a taƙaice. Amma idan zaka bi lugar, to raha daga yaushe take farawa? Dab da la'asar raha ta shiga. Thumma al'asru, sai la'asar. Shi kuma asru shine lokacin da la'asar, sai lokacin da shari'a ta faɗi halaccin sallar la'asar.
Shi kuma lokaci ne da ke gaban mai kenan lokacin kaka dinga aunawa fa da agogo. Shi agogo wannan mu muka auna shi bisa maslaha mu, sawa'un mu ne ko Turawa ne ko suwaye, mu ne muka samar da shi, muka kasa, muka kalli lokutan, tunda shi wa'annan lokuta na sallah na ibada shari'a ce, abu ne da manzan Allah ya yi sallama, malaika Jibril shi ya gwada masa, manzan Allah ya gwada sahabbai. To sai mu da muka kirkira ya za mu gane ko lokacin kowace sallah, muka kalli irin tazarar da take tsakanin sallar farko da ta biyu, ta biyu da ta uku. To sai muka gano tsakanin ta biyu, ta farko da ta biyu ana samun kamar me, kaman aje guri kaza, ko a lissafa abu taku kaza, ko tsayin abu kaza kaza, har muka gano abu haka zo kan agogo, misali awa, mintuna, wani abu makamancin wannan. Haka ba agogo ake kalla wajen canzawar lokaci, asalin me alamu manya na shari'a. Su wa'annan abubuwa da aka kawo na zamani suna taimakawa ne. Yanzu misali kamar abin da ya shafi wato ainihin ɗaukar waya da ake yi yanzu akan qadiyya, mutum ya faɗi wata magana ko kuma wato ainihin ya aikata wani aiki. Yanzu kamar mutum, Allah ya kiyaye, a ce yayi zina, a ce an ɗauke shi a waya. Yanzu wannan ba zai zama shaida wajen alƙali a masa rajamu ba. Zai dai taimaka ya zama babun zargi, an samu babun zargi, domin zai iya yiwuwa a hada, zai iya yiwuwa kaza kaza da sharusu alaysa kazalik. Sannan kyamara wannan, ko da za a iya kallo wata da ita, ba zai zamto cewa ba za a ga wata da ido ba, za a nemi shi da ido kurin sai a ce an bawa kyamara na'ura ita ce kurin za ta yi. Dole sai dai ya zamto taimako za a yi da ita, za ta yi aiki, ita ma tana taimakawa, amma ba ita za a dogara da ita ba. Yauwa, ba za a iya dogara da ita ba. Warrawahu idza baruda an-nahar thumma al-asr thumma al-asil. Sannan maraice shine al-asil, ke cewa maraice. Thumma al-ashiya, sai ashiya, ita kuma ita ce la'asar sakaliya, la'asar liqis, la'asar sakaliya. In ba wuce ce ma la'asar sakaliya shine ƙarshen, daga ita sai mai, sai almuru, sai almuru. Yawwa, wa hiya akhiru sa'atin minan nahar, ita shine ƙarshen lokacin yini. Daga nan kurin sai magariba, yini ya kare gaba ki ɗaya.
Me bambancin tsakanin da almuru?
Da almuru, shi almurun duhun ya shigo, amma yi magaribar kurin duhun ne bai abin nan ba. Almurun magariba ta shiga, magarib ce almuru. Ai kusan kalmar ma daga magarib din ce ita kanta almurun din. Sun dama sun ce daga cikin alamomin gane kalma ta Larabci ce ta fara da al. Duk kalma Bahaushe ya kaji ana cewa ana faɗarta da al, to asalin kalmar Balarabiya ce, tahawilin ta aka yi daga wata kalma ta Larabci asalan. Na'am. Ar-riyahu wa hububuha wa isfarul barqi. Ar-riyah, iskoki ko iskokai. Iskoki ko iskokai. Iska kurum ko iska. Akwai abin da aka ce bashi da jami'i, wai ruwa, ruwaye ruwa, wuta, wutaye, mutuwa, mace mace ko mutuwoyi. Mace mace, mace fa kenan, mace mace mace. Mataye. To za a yi magana akan wato riyah, iska, wa hububuha, da kuma busowarta ko kadawarta. Habba, ana cewa habbatin rihu. Laraba suna cewa ko idza habbat riyahuka fagtanimha, idan iskar ka ta motsa ka amfana, ma'ana in lokacin ka yazo ka dama kenan. Shine idza habbat riyahuka fagtanimha, idan lokacin ka yazo ka dama. Wa isfarul barqi, da kuma wato ainihin haskawa ko walƙawa walƙiya. In an ce asfaral barqu shine walƙiya ta haska ta yi ɗau ɗin nan, asfara. Safatin rihu turaba, iska ta watso ƙasa, safa tasfi safiyan kenan. Wa za'aza'atu, ta kaɗo, ta taso iska. Wa ba'atharatu, ta wargazo iska. Duk abin da take nufi shine mai ai kashe fatuhu, ta ɗe ta yayo ta. Wa akhrajat ma tahtahu, ta fito da abin da ke ƙarƙashin wannan mai kenan a turab din. Hu ɗin nan da ke cikin za'aza'at hu, ba'atharat hu, kashafat hu, ma tahtahu hu, duk menene a turab din kenan. Haka ne ko? In ta kwaso shi da ƙurarsa da ganyayyakinsa da yayikansa, duk ya sunan wannan abun ya zama iska, ya zama ƙura kenan. Wa yuqalu lirriyah, daga cikin sunayen iska ana ce mata as-sawafi. Kaga daga wancan fi'ilin nata za'aza'atu shine ta taso ta. Asalin za'aza'a shay shine girgiza shi, to amma anan gurin suna amfani da shi da ma'anar wato taso abu. Za'aza'ahu, ya girgiza shi, bata za'aza'a.
Daga cikin sunayen iska akwai as-sawafi, jam'u as-safiya. Kaga daga fi'ilinta ne mai kenan, safat ko? Wani lokacin ana kallon aikin mutum sai a bashi suna, kama a ce mai, kamar yadda masu kamar kafinta mai ko makeri, daga haddada, yana kaifanta abu ƙarfe, aka samu haddad. Kamar to a ce kamar mai ɗebowa, mai ɗebo ruwa, mai ɗebo ruwan nan, ko da yana da wani suna kaza, to wannan aikin nasa sai zama an ƙirƙiro masa suna daga aikinsa, daga wannan sana'ar tasa. Yawwa, asaki kaga wansub akal hirfati kal baqali wa man yudahihi ila fa'ali, inji Hariri ke faɗa cikin Munha. Idan mutum yana sana'a kamar yanzu kamar albaqal mai sai da mai albuqul, mabunkusa kasa, yawwa, su doya, dankali da sauransu. Attammar mai sai da dabino, al'attar mai sai da turare, haka. Eh, ko to wannan an sa mai ya'un kenan, Zahabi da Rakutuni masalan. Wal awasib, sai kuma al awasib, iska, jamu asifa, duk da iska mai ƙarfi ake nufi. Ita kanta iska akwai mai ƙarfi, akwai mara ƙarfi. Almuhim a nan ba wai nau'o'in ta ka zo faɗa ba, sunayenta. Wazza'aze, ana cewa mata guguwa ma ita wannan za'a za'a, guguwar iska za ga take kamar tana kamar igiya haka, kana tsiya ta to tana ta juyawa, tana kamar ninkawa igiya. Wa yuqal, ana cewa tabassama albarku, walƙiyar ta yi murmushi, bi ma'ana mai kenan? Ta haska kenan. Mai majazi ne, majazan ne, na'am. Wa au mada, ta walƙa. Wa baraka, ta yi daga lafazanta ma kenan wannan ko barakal barqu. Wa lama'a, lama'a albarqu. Sada'a, sada'a albarqu, duk yayi. Tala'la'a, tala'la'a albarqu. Wa anara, anara albarqu. Wa tawahaja, ta kunnu, ta haske. Duk da tawahhuj ina ɗaukar ma'anar abin da ya fada haske wani lokacin yayi zafi, amma haskawa yayi. Wa adaa, duk wannan vocabularies ne za ka yi amfani da wannan. Kuma wannan cewa ce a zance, kaka tsaya kana ta maimaita kalma ɗaya. Kuma a baiti na ɗaya ka ce barakal barku, na biyun ma dai fa barakal barku, ko kana ba da labari statement sai aka ji kalma ɗaya. Ba yaren da yake da jarin kalmomi kamar Larabci. Duk yarukan duniya ba yare mai jarin kalmomi kamar Larabci. Kalma kusan miliyan 2 yake da ita, har da wasu abubuwa. Wasu suka ce miliyan 3 ne ba kaɗan. Wa adaa alharru wal bardu, alharru zafi, wal bardu da kuma sanyi. Yuqalu, ana cewa hada yawmun sa'ifun, wannan yini ne mai zafi. Wa qa'izun, daga asalin saifun, ina ɗaukar ma'anar zafi, saifun, qaizun, shi ma qa'izun, qazi, qizu, safi, sifu. To kurin almuhim ba lallai sai ka san ma ishtiqaqin ba, ka fara sanin kalmar a haka. Wannan mataki ne tadrijiyan a ilmance. Abin da ake buƙata kurin ka san da an ce a Larabci hada yawmun saif, madha yani hada? Hada yawmun har, hada yawmun shadidul har, ay shadidul har. Wa yuqal, ana cewa hada yawmun qarrun, wannan yini ne mai sanyi. Wa lailatun qarratun, wannan yini ne mai sanyi, ai barida. A can suna cewa qaris ma ko, a nan kai qaris mai sanyi, yawmun qaris, qarisun da sin, mai sanyi shi ma. Wa hada yawmun dalqun, wannan yini ne sakakke. Wa lailatun dalqa, dare ne sakakke, idza lam yakun fiha harrun wala bardun. In ya zama gari ya zama mai kenan, shi ba zafi ba, shi ba sanyi ba, shine dalqun kenan. Gari yawa, gari yayi daɗi. Galiban ka ji Bahaushe ya faɗi haka, kaga yini ya zama mai kenan, ya daidaita, ya daidaita. Aljama'atu minan nas, sai karatu na gaba, maudu'i na gaba shine magana akan jama'a ta mutane, ma'ana group na mutane. Da an samu wata majamu'a ta mutane uku, 20, sama da haka, to akwai wani suna nata. Al'umma, daga cikin sunaye na mutane akwai al'umma, jama'a mai yawan gaske, al'umma. Wal jama'a, da jama'a. Wal fi'a, da ita kanta fi'a din. Wal firqa, duka wayannan suna nufin al'umma da jama'a mai yawa, kuma dukan su wahid, yani bi ma'anan wahid. Wal bid'u, in an ce bid'u, ma baina thalas ila tis'i, abun duk adadin da ya fara daga uku zuwa tara shi ake kira bid'u. Wala bisa fi sijini bid'a sinin, kaga zai iya yiwa shekara nawa? Ukun kansu ko kuma hudun, tunda an ce ma baina salas, kaga uku ta fita, Ko huɗu ko biyar ko shida ko nawa, ko kuma wato ainihin tara. Warrahatu, idan kuma an ce arrahat, fa ma bainal khamsati ila al-asharati min ar-rijal, adadin da yake ya fara daga abin da yake tsakanin 5 zuwa nawa? 10. Ko dai ya zama wato ainihin shida, kaga ya haɗa biyar kurin, ana tsammanin ko shida yanzu yake, ko bakwai ko takwas ko tara, ko kuma ya tsaya akan 10, kai dai ya wuce 10. Wal usba rahat rahat, wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun walaula rahatuka larajamnak.
ونحن عصبة.
Wal usba, nahnu usba. Kaga yan uwan Annabi Yusuf guda nawa ne a yadda ake faɗa? Na'am, ba su 10 ake, su 11, habbun yamin, habbun yamin su 10 ne, 11 shine ai adadin inni ra'aytu ahada ashara. Kware kuwa, kware da gaske. Usba ma baina al-asharati ila al-arba'in. To shi kuma adadin usba yana kamawa daga 10 ne zuwa 40. Shine zuwa Qur'ani, wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Wato ainihin Karun kenan, Allah ya bashi dukiya, mukullayen kurin shagunansa da rumfuna sai katti 40 sun haɗu za su iya ɗaga shi. To yanzu ka sawwara, ka khayyala rumfunan kuma da shagunan fa, wannan kurin mukullayen sai katti 40. Shine ma'atina min al-kunuzi ma inna mafatihahu, mukullayen kurin latanu suna yin nauyi bil usbati ga wato ainihin karti majiya ƙarfi maciya tuwo, shine wato ainihin usba ulil quwwa. Kuma Allah ya sifanta kattin ma mai ulil quwwa, kowanne dantsansa a cike yake, ya ƙoshi, eh.
Fankan fayo.
Yau ba fankan fayo ba, wanda ya ƙoshi ƙato, wanda ya ansa sunan ƙato. Ka san an ce ƙato, ai ka san yauwa karfa ake nufi mai kwari. Al-azwaj wan nasab wal qarabat wal intisab. Sannan sai karatu akan al-azwaj, su ne wato ainihin mata ko a ce maza, miji ko mata. Wan nasab sai kuma nasaba, wal qaraba sai yan uwantaka, wal intisab sai nasaba, dangantaka. Yuqalu, ana cewa hadhihi imra'atur rajul, wannan matar mutumin ce. Kaga imra'atur rajul, ana me yake nufin an ce matarsa, matarsa ta aure. Wa zawjuhu ko kunna wa qulna ya adamu wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka, wanda wannan ita ce ma lugha da Qur'ani ya amfani da ita, ita ce mara ta'un din kenan, zaujun ba zauja ba. To kuma da ana karawa zawjuhu matarsa, kuma au zawjatuhu da ana faɗa ma, ya'ni bitta wa bi ghairi ta. Wa halilatuhu, ana faɗa halilatuhu matarsa. Wa halailu abna'ikum, Allah ya haramta ku auri matan ƴaƴanku. Wa irsuhu, ana faɗa irs ya ce amarya kenan, amaryarsa ce. Wa qarinatuhu qawarsa, amma fa kawa da ma'anar me kenan? Matarsa, ba besti ba, an gane ko? Kawarsa sosai ke nufi. Yawa Allah ya ce wala muttakizi akhdan, akhdan kenan ka aure masu riƙon wato ainihin mace da take riƙe ƙawaye, ka aure ta, shine muttakizi akhdan, kidin ba yadda ba. Wa hadha ar-rajulu, wato ainihin su ala a jahiliya ne suna yin wannan muttakizi akhdan, sai mace zanto miji ya aure ta, daga cibiyarta zuwa kirjinta na shi wannan akdan din ne, kidin din kenan. Shi kuma daga ma'ararta, wato farjinta kenan, zuwa ƙasa, shi kuma namijinta. Haka suke a lokaci ɗaya ma sukan iya kusantar ta. Ka duba tafsirin Qurtubi, sauran tafsirai. To Allah ya hana wannan. Amma ana nufin ko tana suna gaisa da wani, ko tana tambaya wani, ko tana neman shawarar wani, in dai ba wani abu ne na haramci ya shigo ba, ko na cin naman mijin ko ha'intarsa, wannan ba laifi ba ne, an gane ko? Dan uwa yake gare ta wanda yake ba haramci tsakaninta, wannan ba wani abu ba ne ba, sai ta kalla. Akwai wanda take gaya wa don suna cewa wai bestie, suna nufin kamar wani da suke kai wa kuka ko suke kai masa kaza da shauransu, wanda kuma duk wannan akwai dabara da wayo da wasu abu. In za a kasan in an zo fatawa da irin yadda za a kawo saboda surar, in an zo yadda asalin kuma abin yake, shi kuma da shi ma da yadda yake kai. To in za ka yi fatawa sai ka dawo ka biyo su inda abin yake, sai ka kwafo shi, sai ka masa fatawa daidai da yadda yake. Allahu musta'an. Malam ya ce wa hadha ar-rajulu, ana cewa wannan mutumin zawjul mar'ati, mijin matan ne. Kaga ana faɗa ka zauju. Sannan mai wa ba'luha wa bu'ulatuhunna, Ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. Idan an samu saki tsakanin mace da miji, to miji shi ke da dama da zai dana matarsa. In yace ya dada ita, babata ba ta da ikon ta ce bata dawo ba, ko ita kanta. Wa haliluha, ana cewa wa halil,